Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin gagarumin nasarori da jami'an tsaro suka yi gurin kama wasu muggan 'yan tada kayan baya na 'yan bindiga. Haka kuma zalika dai za dai ku ƙara jin irin yadda babba daga cikin 'yan bindigan ya dinga tone-tonen asiri. Shi yasa dai dan Allah za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin kallon cikakkun wa'annan bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Sannan kuma daga bisani dai za mu so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin wani irin hukunci kuke ganin ya dace da ɗauka akan wa'annan 'yan tada kayan bayan, musamman ma da irin yadda ya bayyana adadin mutanen da ya kashe da kuma garin da suka tarwatsa tare da kai munanan farmake-farmake? Amma ma sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ce ta mai albarka, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyin, dan Allah za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana kararrawan sanarwa kamar haka domin kallon cikakkun bidiyoyin.
A wani gari suke?
Da Audi na kolin dan na Audi na kolin auta, sai Sani, sai wani ana ce mai Hamza.
Sai Hamza. To cikin yaran Karamoba, da wa da waye wanda suke Batsarin Alhaji yanzu?
Yaran Karamoba? Nan Karamoba bai da yara Batsarin Alhaji, sai dai dan nan Rumawa, Aminu.
Rumawa da Aminu.
Shi uban gidan nan.
Eh, da kuma?
Da uban gidan shi Dogo Idi.
Dogo Idi.
Eh.
Shi Dogo Idi yana ina ne?
Yana daji.
Yana daji?
Eh.
Baya fitowa, da wani lokaci yake fitowa?
Dogo Idi
Eh.
yana hitowa haka da rana.
Wannan yana magana.
Yana zagaya kuma sannan yana hitowa da daddare.
Yanzu wane ne yake a cikin gari a cikinsu?
Wanda ke sai dai su zo.
A akwai infomomin su wanda suke mu'amala da su na cikin gari.
Nan ba Tsaron Alhaji?
Eh.
Eh, amma yanzu gaskiya yana tunanin kila sun bagara saboda garin ya tarwace.
Yanzu haka?
Eh.
To na cikin Batsari fa, waɗanda suke musu aiki a cikin garin Batsari?
Ba ni ya ganewa Batsarin Alhaji dai akwai wanda kila ko gudu suka koko suna na akwai Abdulkarimu.
Eh. Sai kuma wa?
Yauwa, sai kuma Iliya.
Eh.
Shi ma dan Batsarin Alhaji ne.
Eh, sai kuma wa?
Sai kuma Hashim.
Eh. Sai kuma wa?
Shi ma dan Batsarin Alhaji ne.
Eh, sai kuma wa?
To su wa'annan su na sani.
Iliya da Hashimu ina ne gidansu?
Iliya da Hashimu yanzu duk sun dawo na cikin Batsari.
Cikin Batsari? Daidai ina?
Ai da yake kasan gidan zaman gidan haya ne.
Eh.
Da Iliya da Hashimu da Abdulkarimu.
Eh. Eh.
Shi Abdulkarimu ma gurgu ne.
Eh. Duk suna cikin Batsari?
Eh.
Yanzu haka?
Yanzu haka suna cikin Batsari.
Gangan da ganga. Iliya wa ake ce mai?
Iliya kawai sunan shi, ni dai Iliya na san shi.
Kawai Iliya?
Eh. Sai Hashimu.
Hashimu shi ba wani suna da ake
Hashimu ba sun liɓe gajere.
Hashimu Basulluɓe.
Eh, gajere. Shi kuma Abdulkarimu gurgu.
Sana'ar me yake?
Eh?
Sana'ar me yake?
Wa Hashimu?
Eh.
Sana'ar gini yake.
Sana'ar gini yake?
Eh, da yana filista, eh?
Abdulkarimu fa?
Abdulkarimu kawai sana'ar kiwo yake da noma.
Kiwo yake da noma?
Eh, sai kuma harka da su.
Sai kuma Sani, shi kuma Sani fa?
Shi kuma Sani yana tare da su ne kawai, ana tafiya da shi.
Ana tafiya daji?
Eh.
Shi ma yana cikin garin Batsarin?
Eh. Duk suna cikin Batsari.
Mutum nawa ka taɓa kashewa?
Mutum shida.
Da ina da ina?
Nan cikin Batsarin Alhaji na kashe mutum huɗu.
Dawa dawa?
Eh?
Dawa dawa?
Akwai Sanusi takwarana. Sai Ila. Ni na kashe shi. Ila. Sai Aminu. Ni na kashe Aminu. Nawa kenan?
Uku.
Uku ko? Yawwa, sai wani ana ce mai Ɗan Sani. Ni na kashe shi, mutum huɗu.
Saura biyu.
Sai cikin Sabon Garin Dumbura na kashe biyu.
Sabon garin dawa dawa ka kashe a Sabon Garin Dumbura?
Ni ba san sunansa ba.
Ai kuna da mutane a Sabon Garin Dumbura?
Eh, sosai ma kam.
Dawa da waye a Sabon Garin Dumbura?
Akwai wani ake ce mai Ɗan Kurje.
Ɗan Kurje?
Eh.
A nan garin
Shi wannan ma ya bar zuwa ko Sabon Garin ya daina zuwa, daji yake.
Eh, Ɗan Kurje da wa?
Da Ɗan Kurje da Ɗan Aminu, sai Ɗan Isa.
Uku. A nan Sabon Garin Dumbura?
A nan Sabon Garin Dumbura su.
Da Ɗan Aminu da Isa, ai suna nan a cikin garin Sabon Garin Dumbura?
Eh, suna na cikin gari kuma suna daji.
Suna gari suna daji.
Eh.
In sun shigo gari su koma daji.
Eh.
Wane ne ya koya ma bindiga?
Aminu.
Wanne Aminu?
Aminu nan yake ƙauyen garin nan Rumawan nan.
Na Rumawa?
Eh.
A nan yake? Aminu ake ce sunan Aminu Buda.
Aminu Buda. Eh.
Gidansu ne daga can yamma kenan?
Yau haka, daga nan kan tudu.
Daga nan kan tudu.
Eh.
Aminu Buda. Ya ma sunan baban shi?
Buda.
Shine Buda.
Eh.
Yanzu yana nan?
Yana nan.
Kuma cikin gari?
Amma a'a, yana dai zuwa cikin gari amma daji yake.
Daji yake.
Eh, sai shi kuma uban gidan shi Dogo Idi.
To bindigar shi ne ake ajiye ta, ita yake
Da ita yake zuwa, da in zai zo da bindiga shi ke zuwa.
Kuma ita yake tafiya?
Eh.
To kai ina taka?
Ni tashi ce nake ɗauka.
Tashi ce? A kana da taka mana.
Ina ta, wallahi tashi ce nake ɗauka, sai dai ban sani ba ko a ce biyu gare.
A kai ma kana da bindiga?
Ina da Ina da bindigar nan, tana wurin Aminu.
Eh? Nawa ka siye ta?
Ba ni ita ya kyauta, ya bani ita.
Sabida me?
Eh?
Sabida me ba ka kyauta?
Kawai saboda mai tarayya da shi.
Ya baka kyauta?
Eh.
To idan kun je sata kun dawo, nawa ake baka?
Ana bani idan yanayin yadda aka samu.
Wannan kenan. Haka kuma zalika dai in tada 'yan bindiga dai sun tare hanyar kan titin Gusau zuwa Funtuwa, inda dai suka harbi mutane da dama da kuma yin awon gaba da dabbannin al'umma. Garuruwan da ke kan hanyar babbar Gusau zuwa Funtuwa sun nemi ƙarin ɗaukin hukumomi saboda kamarin hararen 'yan fashin daji da ke buɗe wa matafiya wuta suna satar fasinjoji. A baya bayan nan dai lamarin tare hanyar dai ya kai harare ba lamarin tare hanyar da harare ba ji ba gani kan motoci a babbar hanyar wadda ta haɗa jihohin kuryar arewa maso yamma da sauran sassan Najeriya ya ƙara ta'azzara duk da ɗimbin shingayen binciken jami'an tsaro. Rahotanni sun ce ko a ranar Lahadin da ta wuce 'yan bindiga sun kai mummunan hari inda suka harbi kwamandan rundunar 'yan sa kai na Askarawan Zamfara, wanda a halin yanzu da yake jinya a asibiti. Haka kuma wata sanarwa daga gwamnatin jihar Zamfara ta bayyana cewa a makon jiya ma 'yan bindiga sun yi wa wasu jami'an rundunar Askarawan kwanton ɓauna a yankin Tsafe, inda suka kashe tara a cikinsu. Mazauna yankin dai sun ce duk da yawan shingen bincike na jami'an tsaro, amma kusan kullum sai 'yan bindiga sun kai hari tare da sace mutane, lamarin da ya haifar da fargaba, kamar yadda wani mazaunin yankin da ya buƙaci a sakaye sunansa ya shaidawa gidan jarida BBC Hausa, kamar yadda Giro 24 TV ke karantowa. Ya ce muna yawan samun hararen 'yan bindiga akan wannan hanyar, inda a wasu ranakun ma sukan kai hari fiye da ɗaya. Wannan ta sanya mu cikin wani irin hali na matuƙar fargaba, domin hanyar ta koma yanzu kusan duk wani zai bi ta sai dai ya yi shahada, don yana iya haɗuwa da waɗannan mutane ya kuma rasa a rayuwarsa. Mazaunin ya ƙara da cewa 'yan bindigar sukan tare hanyar ne su fara harbin kan mai uwa da wabi, daga bisani kuma su sace na sacewa su shiga cikin daji da su. Wannan matsala da ta addabi wannan hanyar ta shafi yankuna da al'ummomi da dama, saboda hanya ce da mutanen jihohin Zamfara da Kebbi da Sokoto da Katsina da wasu yankunan jamhuriyar Nijar ke amfani da ita wajen gudanar da kasuwanci da sauran harkokin yau da kullum. Hukumomin Najeriya dai sun sha ikirarin cewa suna ɗaukar matakai domin magance wannan matsalar, duk da yake ana ganin har yanzu lamarin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. A wata hira da ya yi da BBC, Gwamna Dauda Lawal Dare na Zamfara ya tabbatar da harin da aka kai kan rundunar Askarawan, inda ya ce gwamnatinsa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba a yaƙin da take yi da 'yan fashin dajin. Wannan abin da ya faru ba zai tsorata mu ba, kuma ba zai sa mu daina abin da muke yi na tabbatar da cewa an samu zaman lafiya a jihar Zamfara ba, kamar yadda Dauda Lawal Dare, gwamnan jihar Zamfara, yake bayyanawa, kamar yadda Gido 24 TV suka samu rahoton. Gwamnan ya ƙara da cewa a kodayaushe yana tattaunawa da shugabannin tsaro don ganin yadda za a bullo da sabbin hanyoyin daƙile karuwar hararen 'yan fashin daji, musamman a hanyar Gusau zuwa Funtuwa. Ya buƙaci a cire batun siyasa a yaƙin da ake yi da lamarin rashin tsaro, inda ya bayar da tabbacin cewa ƙofarsa a buɗe take domin karɓar shawarwari da gudummawa kan yadda za a shawo kan matsalar. Ya ce ba na sanya siyasa a cikin batun yaƙi da rashin tsaro, na haka ƙofa ta a buɗe take, duk wanda yake ganin cewa tabbas zai iya ba da shawara ko kuma wani agaji wanda hakan zai tabbatar da zaman lafiya a yankin jihar Zamfara. Gwamnan jihar Zamfara ya ce baya sa siyasa a cikin lamarin yaƙi da ta'addanci, don haka ƙofarsa a buɗe take, kowa zai iya kawo nashi shawarwarin, kuma kazalika kowa zai iya kawo irin nashi gudunmawa wanda yake ganin ya dace a bayar domin ganin an samu zaman lafiya. Ya ce zai yi bincike, ya ce zai yi baƙin ciki a ce ya rasa wani ɗan Zamfara, babu batun siyasa a ciki, duk wani wanda yake da wata rawar gani da zai taka ta kawo sauƙin wannan matsala a shirye yake yana sauraron shi, kamar yadda gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya dai bayyana akan cewa ya zama dole in dai za a koma magana ne akan batun tsaro, to fa ya zama dole a cire maganan siyasa, a cire maganan a'a kai ba ɗan jam'iyyar wane ba ne, ko kuma a'a kai kawai burinka ka ji an ce a'a ai gwamna ya gaza, domin idan tenuwa mai zuwa ya sake zagayowa ku yi amfani da wannan dama. Dauda Lawal Dare ya bayyana kan cewa duk wanda zai ce zai yi kamfen da matsalan ta'addanci kuma burinsa ya gana ci gaba da ta'addanci domin ganin sun sauya gwamnati, To fa tabbas wannan mutum ba shugaba ba ne na gari. Dauda Lawal Dare ya bayyana kan cewa ba ƙaramin baƙin ciki da tashin hankali yake shiga ba, musamman idan ya ji an ce a yau 'yan bindiga sun kai hari, an rasa rayuka, kuma kazalika sun ƙara sace mutane sun shiga da su cikin daji. Gwamnan da ya bayyana shi fa ƙofarsa a buɗe take ga duk wanda zai ba shi shawara, ya zo ya ba da shawara, matuƙar in shawarar dai za ta iya yin amfani wajen kawo ƙarshen waɗannan ɓata gari na 'yan bindiga da suka jima suna addabar yankin jihar ta Zamfara. Don fa tabbas yankin jihar Zamfara yana ɗaya daga cikin jihohin arewacin ƙasar ta Najeriya da suka fi fama da matsalan hararen 'yan bindiga, inda dai kusan kullum za mu ce a cikin sassan jihar kusan kullum sai ka ji labarin 'yan bindiga sun kai mummunar farmaki, sun yi awon gaba da mutane, wasu lokutan kuma har da kisa. Tabbas dai jihar Zamfara da kuma sauran wasu jihohin arewacin maso yamma da ke arewacin ƙasar ta Najeriya da kuma arewacin ƙasar tana kai ƙasar ma ta Najeriya baki ɗaya. Tabbas dai a da ake ciki dai ana fama ne da matsalan inda 'yan ta'adda da kuma 'yan bindiga har yanzu dai ke ci gaba da ƙara cin karnukan su babu babbaka, duk da dai da irin ƙoƙari da jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya suka ce suna yi gurin shawo kan matsalar taɓarɓarewar tsaro da kuma tabbatar da zaman lafiya. Amma kuma har yanzu dai akwai mutanen ƙauyuka da karkara wanda su gani suke kawai kamar nasarar da jami'an tsaro suka bayyana suna samu kawai kamar saurara kawai su suke a gidajen jaridu, domin har yanzu dai su ba su taɓa gani a ƙasa ba. Domin dai har yanzu dai a wasu yankuna 'yan bindiga har yanzu dai su suke riƙe da madafun iko, su ɗaura sarakunan da suke so su ɗaura, su sauke basaraken da suke son saukewa. Haka zalika kuma sanya maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin haraji ga gari, sannan kuma su ƙara sanya wa manoma maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin haraji. Matuƙar mutum na buƙatar ya je ya girbi abin da ya shuka cikin kwanciyar hankali. Sai dai wani babban abin baƙin cikin ma shine a wasu ɓangarorin kan ko an biya kuɗin harajin, sai ka samu daga baya kuma sun ƙara saɓa alƙawarin, sun ƙara dawowa su ƙara ce a haɗa musu wasu kuɗaɗen. Haka zalika kuma a wasu garuruwa kuma da ke arewacin maso yamma da ke ƙasar ta Najeriya, wasu sun bayyana kan cewa su suna ma matuƙar jin daɗi su ga 'yan bindiga sun yanka musu ga kuɗin da za su biya a matsayin kuɗin fansar garin nasu, domin idan suka biya wannan kuɗin fansan, tabbas 'yan bindigan yankin su suna ɗaga musu kafa, ba sa sake dawowa, sai sun ɗauki lokaci mai dogon lokaci mai tsawo kafin nan suke sake dawowa. Amma kuma matuƙar idan ba su zo sun ce a ba da kuɗin haraji ba, to fa tabbas suna nufin al'umma da sharri. Za ka ji ba a sati ka ji sun kashe, ka ji sun yi awon gaba da mutane, sannan kuma su ta sace mutane suna karɓar maƙudan kuɗaɗe tare kuma da ƙona amfanin gonan da manoma suka girbe. Tabbas dai arewacin ƙasar ta Najeriya kusan kullum dai lamarin fa ƙara taɓarɓarewa yake. Hakan ne dai ya sa wasu malamai da dama ke ƙara kira akan cewa mutane su fara sayan makamai na bindigu domin kare kawunansu daga hararen 'yan tada ƙayan baya da kuma irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da cin karnukansu babu babbaka.